Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri na musamman. Na kalli bidiyo na wata baiwar Allah wanda tana taimakawa ne a harka da ya shafi JAMB. Ta ce ita resident monitor ce, kuma ta ɗauki shekaru kusan 7 suna wannan aiki. Abin da ta yi magana a kai, Allah ya ji ƙan Albani, ya yi wannan magana shekaru da dama kafin ya rasu. To ga abubuwa da irin da suka hango, ga shi yanzu haka shi ne yake faruwa. Arewa, idan ina magana Arewa, kai a matsayinka na mai bin addinin Almasihu, kai a matsayinka na mai bin addinin Musulunci wanda Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya kawo, da kai nake yi, da ku nake yi, da mu nake yi. Ban san yaushe za mu kanmu zai waye ba. Ilimin nan fa da shi ne aka fara buɗe Alƙur'ani mai girma, yi karatu. To amma sai muka yi biris. Well, kada in ja mu da nisa, mu saurari me wannan mata take cewa.
Assalamu alaikum jama'a. Yau muna aikin JAMB na kwana 4 kenan. Ni resident monitor ce. Duk shekara JAMB suna ɗaukan mu, mu lecturers. So mu zo mu zame musu resident monitor. So mu ne muke zuwa duk center haka, sai mu zame musu ido. Duk wani abu da ya faru sai mu reporting. Wato aikin nan na yi shi yanzu shekara ta 7 kenan. Wato akwai matsaloli da yawa da na gani a Arewa, in particular yaranmu. Don Allah iyaye, sai mun tashi tsaye akan yaranmu. Yara su zo babu shiri, ki ga yarinya ko yaro, course ɗin ma da suka yi applying wai iyayensu ne suka matsa musu. Don Allah iyaye, mu bar yara su zaɓi course ɗin da suke so. Yara ka ga ba interest, babu shiri, babu guidance, yaro ya zo bai ma san me zai yi ba. Kun gane? Yanzu for the past 7 years da na fara aikin nan ko, wallahi Allah, standard ɗin ya ƙara lalacewa. Yara sai ka ga kwamfuta tsoron taɓa ta suke yi. Kana musu bayani, irin ba aiki na bane musu bayani, tunda ni aiki na is just to monitor, amma ina kishin in ga yaran mu ba sa taɓuka abin arziki. Zan je in kama wani, sai ka ma kama hannunsa ka ce "Scroll the mouse", mouse ɗin ma hannunsu karkarwa yake yi because ba su saba taɓa ta ba. Dan Allah Najeriya, dan Allah mu tashi tsaye, especially a Arewa, mu taimaki kanmu, mu taimaki yaran nan, mu invest in our future. In mun ce sai mun tsaya Nigerian government ta yi mana, wallahi Nigerian government abubuwan da suke gabanta sun mata yawa. Let's do it, let's do some abu mu taimaka wa jama'a dan Allah. Misali, for example, idan kai mai kuɗi ne a unguwarku, zaka iya creating a center whereby ka zuba kamar a ce computers 100, duk yaro na unguwarku a samu a yi training. Malam, we are in 21st century, amma yaran mu wai har yanzu kwamfuta ba su iya taɓawa ba, tsoronta ma suke ji. Dan Allah dan Annabi mu taimaka, a samu ko a makarantu haka, irin na san kowa yana iya ƙoƙarin shi on his capacity, amma dan Allah dan Annabi mu taimaka wa kanmu, mu taimaka wa yaran mu, a yi investing, a samu a sassai computers ɗin nan, a yi training yara. Su ma kuma yaran da su ba su, in dai ba kallon ƙwallo ba, in dai ba danne dannen social media nan ba, they are not interested. Wallahi idan ka ga stark difference ɗin, idan 'ya'yan yare za ka ga sun zo neat kamar za su je interview, amma yaran mu kaga wasu daga kayan bacci ma suke zuwa, ka musu magana kuma su gaya maka, su maka rashin kunya. Wallahi babu tarbiyya. Dan Allah iyaye, mu sa ido akan tarbiyyar yaran mu, mu kula da su, mu nuna musu so. Kwamfutan nan dudu laptop nawa take a gida? A ce kiga uwa na da iPhone nan, uba na da iPhone, amma ba laptop ko ɗaya a gida. Sai iya a sa leshi wannan mai tsada, a sa wannan. Dan Allah dan Annabi mu rage wa cikin mu, mu yi investing. Duk gida ɗaya ya zama na Najeriya Arewa, kowane gida a sai kwamfuta ko ɗaya ce. Dan Allah a yi a nuna wa yaran mu gaskiya, ilimin nan yana da amfani. Amma mu zo kullum sai an zo JAMB result ya fito a dinga ai Arewa we are backward, Arewa. Yes, because we didn't invest in their future. Dan Allah dan Annabi malamai, ni yanzu misali ƴaƴana, ƴata tun tana shekara 6, wallahi Allah shekara 6 ta iya PowerPoint slide. Ba wai dan babana, babanta ko ni lecturer bace, saboda we have wannan, muna so mu taimaki rayuwarsu. Amma sai kaga iyaye kwata-kwata sun saki yara kan. Dan Allah a daina barin yara kara zube, a jawo su jiki, a bar yarinya ta yi course ɗin da take so. Kar a matsa yarinya ce sai ta yi medicine, sai ta engineering. Abin da take so a barta ta, in ma Hausa ne, in ma kai, in ma digiri ɗin bacci ne ana yi, a barta ta yi, ita ta ga ta za ta iya. Amma a matsa yarinya ta zo shekara 8 yarinya ta kasa digiri, yaro shekara 8 ya kasa. Muna nan duk gasu nan kace kace muna fama da su, sai carry over, carry over. Dan Allah jama'a, mu taimaka wa kanmu, mu taimaka wa yaran mu, mu nuna musu gaskiya. Dan Allah dan Annabi mu invest in their future, mu rage ciki, mu taimaka wa ƙasar mu. Allah ya sa mun ji. Nagode.
Baiwan Allah, Allah ya saka miki da alkhairi. Kamar yadda na ce ne a farkon gabatarwa, marigayi Sheikh Albani ya yi bayani irin wannan abubuwa. A lokacin da yake irin wannan abubuwan, yake bayanai, za ka ji ana comment, wannan mutumin ya cika kaza, wannan kaza, menene da sauransu. To gashi nan, dama ba a ganin kirkin mutum sai bayan bashi, ko kuma ba a ganin amfanin mutum sai lokacin da baya nan. Haka za ka ga suna cewa ina ma a ce malam na da rai, anya ma an kashe malam kuwa? An kashe malam, yana can, kuma ya faɗa abin da zai faɗa. Ya ma akwai wani bidiyo nashi da ya kalla, ya ce waɗannan abubuwa da kuka ga nake sa ana recording, ya fito da sauti rangadadau, ya fito da hoto mai kyau, nan gaba zai yi amfani. Sai dai waɗansu bidiyon they are not going to be what relevant, ma'ana ba za su yi amfani ba. Irin waɗannan abubuwa da matan nan ta faɗa, iyayenmu ya kamata ku ɗauki sauti. Ka bar yaro mana ya zaɓi abin da yake gani shi ne ya fi ƙwarewa a kai. A'a, ni wallahi ɗan gidan soja yayi, ni ma kai ma soja za ka yi. A'a. Bayan an gaya mana tun yana cikin cikin mahaifiyarsa an riga an rubuta mishi wasu abubuwa guda huɗu. Fine, bar yaro mana ya yours is just to guide him, but to force him to do what you want ba a haka. Kai babanka haka ya maka? So ya kamata gaskiya al'umma Arewa, in za ku gyara, ku gyara. Duk wayannan abubuwan ne ya kawo gashi nan. In ka tafi ina ne, in abu ya taso, duk ba abin da mutum yake tunani sai in kashe wane. Da hankalinka da tunaninka kawai, da zaran wani rikici ya faru, ba abin da zaka fara tunani sai dai in kashe wane. Kalmar kisan nan ya riga yayi katutu a zukatanmu. Ba mu da wani tunani sai na kisa. Wa ina muka samo irin wannan tunani? Kisa, kisa, kisa. Duk rashin karatu ne. Inda muna karatu, wallahi Allah zai kare mu, ba za mu yi irin wannan ba. Shi yasa aka fara saukar mana da Qur'ani cewa mu yi karatu. An san saboda akwai hikima, akwai haske, akwai daraja, akwai, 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 akwai a cikin karatu, amma ba ma yi. Allah shi kyauta.